Da muka yi sallar magariba da su a masallaci, mun ga dai masallacin ya cika dam, cikar da bai taɓa yi ba sallar magariba. Ana fitowa daga sallar magariba sai gari kowa ma cikin natsuwa yake, kawai sai suka yi harbi guda biyu, suka kama karɓar shanun mutane. Mata haka sun fito suna ɗan yin wasa da shi ne ta ɗan doki wata yarinya da adda a goshi, suka ɗan yi mata rauni. Sun shanun garin nan, sai dai daga baya wani sa guda biyu sun dawo, sai wani ɗaya. To yanzu ma ina yanzu an ga wasu su ma ba su iya tafiya, sun gaji saboda duka. A'a, ba su kashe kowa ba kuma da kowa ba. An shiga wani gida ba shanu sai tumakai, sai wani sai a rabu da su, ba su muka zo ba tukunna, sai nan gaba. Mu daga nan har Bichi sai wani ke faɗa a cikin.
Wasu daga cikin shanun masu ɗan yawa sun dawo, amma an tafi da waɗansu. Akwai babur da ɗaukar shi ma yanzu an gana babur ɗin sun wurgar da shi kan hanya, kuma sun ce za su dawo. Sai ba su tafi kowa ba, sai dai shanun kamar yadda na gaya maka, ina jin sun ɗauki sanuwa da kai 38, amma yadda suka tafi da ita ba su guda 28 ba haka.
Farko da yadda mutanen suka shigo mana da muka yi sallar magariba da su a masallaci, wasan mu wani mun ga dai masallacin ya cika dam, cikar da bai taɓa yi ba sallar magariba. Ana fitowa daga sallar magariba sai gari kowa ma cikin natsuwa yake, kawai sai suka yi harbi guda biyu. To shine aka tabbatar da tabbacin barayi ne. Bayan sun yi harbin nan, sannan kuma sai wasu suka shigo da gudu, sun zo garin da yawa. Shine mutane da an kare haka suka kama karɓar shanun mutane. Mata haka sun fito suna ɗan yin wasa da akwai hasken sola, shine ta ɗan doki wata yarinya da adda a goshi, suka ɗan yi mata rauni. Kowa ya wajen shi, su kuma suka yi kwasa dukiyoyin jama'a. Dan nan gaba sun sha nan garin nan, sai dai daga baya wani sa guda biyu sun dawo, sai wani ɗaya. To yanzu ma ina yanzu an ga wasu su ma ba su iya tafiya, sun gaji saboda duka. Su ma yanzu haka ɗan nan dai an gan su. Bayan sun fita kenan ko labar ta san haka ta informa. Da jami'an tsaro nan, to kuma shi kuwa nan daga zuwan su suna jin ɗuriya sai suka lokacin da suka je sun bar garin. To haka sojojin nan suka je sun ba da gudunmawa sosai tsakani da Allah. Jami'an tsaro je dai mu nan sun yi ƙoƙari da ya kamata. Wallahi suka je su addadin sawu ma aka tafi dai ana bi ana bi dai Allah an cin musu ba.
To ai ba su tafi da kowa ba kuma ba su kashe wani ba.
A'a, ba su kashe kowa ba kuma da kowa ba. Ba ma duka an banda wannan yarinyar ma da suka doke ta, wanda suka doka. To sai shanu haka su an wani da an shiga wani gida ba shanu sai tumakai, wani yake cewa mu kwashi nan, sai wani sai a rabu da su, ba wurin su muka zo ba tukunna, sai nan gaba. Mu daga nan har Bichi aiki mun kama kenan daga har to insha Allah. Sai wani ke faɗa a cikin. Saboda haka yanzu dai ba ta shanu ba ta asama kai suke ba, ta shanu suke tukunna.
Kimanin wajen ƙarfe 7 daidai na magariba an samu bakin mutane da bindigu da kuma tociloli suna ta haskawa, suna shiga suna ta kwance mutane shanu. Saboda haka bayan an samu wannan labarin wajen ƙarfe 7 an sanar da jami'an tsaro daga Tsanyawa. Yi ƙoƙari sun kawo ɗauki a daidai lokacin da ake ta wannan fama da su a cikin garin. Lokacin da aka zo, jami'an tsaro sun yi ƙoƙari sosai domin a cikin shanun da aka kwance akalla an samu wasu daga cikin shanun masu ɗan yawa sun dawo, amma an tafi da waɗansu. Akwai babur da ɗaukar shi ma yanzu an gana babur ɗin sun wurgar da shi kan hanya, kuma sun ce za su dawo. Sai ba su tafi kowa ba, sai dai shanun kamar yadda na gaya maka, ina jin sun ɗauki sanuwa da kai 38, amma ina jin wanda suka tafi da ita ba su guda 28 ba haka. Waɗanda su an same su daga bayan nan.
To masha Allah, kuma babu wanda aka harba?
Ba wanda aka harba ba kuma wanda suka tafi da shi.
To wani kira za ka yi kuma ga mahukunta wayanda abin ya shafa domin kawo muku ɗauki?
Eh, muna kira tun daga kan da girma gwamna zuwa kan dukkan wanda ke da ruwa da tsaki a harkar tsaro da su tsaya da tsayin daka su dubi wannan yanki namu zuwa da muka yi boda da Katsina, su kawo mana ɗauki na gaugawa in son samu dai, tunda mu ne muka yi boda, a kawo mana wani ko da GTM ne a aji a nan wajen domin su ringa ba mutane kariya. Amma a yanzu gaskiyar magana mun yi nisa da jami'an tsaro yadda ya kamata. Kafin su zo din za ka ga an duk abin da za su yi sun yi ƙoƙari sun yi, saboda haka ba za a iya cin musu ba a daidai lokacin da ya kamata a cin musu. Amma idan a ce akwai akalla ko 'yan majalisi ne da makamai da tare da kuma wasu daga cikin jami'an tsaro a kusa da wurin, to gaskiyar magana za su samu sauƙi yadda ya kamata. In suka fada Katsina, jami'an tsaron Katsina ba sa ba da wata gudunmawa duba da yadda suke sulhu da su a can ɓangaren. To muna kira da hukuma lalle lalle ta shigo cikin al'amari a taimaki mutane, domin a halin yanzu mutane suna ta fashewa suna ta tashi kamar barazana da kuma firgici.